ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 214, yau 1 ga watan 3, watan Rabiul Awwal, bayan shekarar hijira ta 45 bacin 401, yau 16 ga watan 9, shekara 2023. Kan mu fara, muna miƙa ta'aziyyar mu ga ɗan uwa, ƙanin Malam Hussein Abubakar, wanda Allah ɗauki ransa ranar Laraba bacin mun gama karatu muka ji labari. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya masa rahama, ya gafarta masa, ya dace da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Hussein ɗan uwa ne mai ƙoƙari wanda da shi muka taso. Na girme shi amma kuma baffana ne. Wasu ana samun irin wannan. To mutum ne mai ƙoƙari ƙwarai da gaske, ƙoƙarin neman addini, kishin addini. Ina ce mun Sheikhul Islam, ina ce masa Sheikhul Islam. To Allah ya nufi rayuwarsa a nan, kuma Allah ya ɗauki ransa a garin Adama. To Allah ya masa rahma, ya gafarta masa, ya ba wa zuriyarsa da 'ya'yansa da su Sudais da su Shuraim, dukkaninsu Allah musu gamtakatar wajen haƙuri suka ji mahaifinsu, sannan kuma ya ba mu haƙuri da rashinsa, ya haɗa mu da aljanna ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sannan akwai ɗan uwa Malam Yahaya Mai Yadi, daga cikin tsofaffin ɗaliban malam a nan da'awa, ya kasance yana zuwa tun 1983, 84. To Allah ya jarabe shi da ciwon kafa, gocewar kafa ya fada cikin kwata, kuma hayin kafa tasa bata warke ba. Ina neman addu'a ta yan uwa, Allah ya bashi lafiya, ya farraja masa. Har yanzu muna babin da yake magana akan ma yaqta'u salah bi mururi, abin da yake yanke sallah idan ya wuce ta gaban mai sallah, ko abin da zai bata sallar masallaci idan ya wuce ta gabansa. Idan ban manta ba, mun karanta hadisin da yake magana akan idan mace ta wuce gaban masallaci, ko jaki ko kare. Sannan muka zo magana akan cewa idan matar ta kasance mai al'ada ce, wato ha'id, sannan karen ma ya kasance bakin kare, sannan kuma idan jaki ya wuce ta gaban mutum. Sannan malam ya rere mana matsalar cewa idan mutum ya tsaya gabanka yana tsaye, kai sallah a bayansa ba matsala, yana kwance ba matsala. Idan mace ce tana gabanka ba taka ba, akwai matsala. Idan tana kwance akwai matsala. Amma idan matarka ce tana kwance ko tana tsaye, duk ba matsala. Saboda mutum ko da ya samu kansa ya je harami, harami ne za ka ga irin wannan ɗakin Allah, mace a nan, namiji a can, mace a nan, ba matsala. To kar ka zo ka samu bayan matan jama'a ka kabbara sallah, idan suka kama ka, kai ka jawo. To kuma babu nutsuwa, babu khushu'i. To inda muka tsaya wancan sati, inda malam yake rairaye matsalar, yake kawo hujjojinsu, yake ruguzawa, sannan yake tabbatar da abin da yake gani shine ijtihadinsa. To za mu tashi inda yake cewa wa amma ala alqawli bit ta'arudi bain al'am wal khas. Amma idan aka ce akwai karo tsakanin al'am da al-khas. Al'am shine hadisin da yake cewa babu abin da yake kare sallah, wato babu abin da zai karya sallar masallaci idan ya wuce ta gabansa. Kaga wannan am ne, ya tattaro komai, ya dunkule. Alkhas kuma hadisin da yake cewa banda mace, banda bakin kare, banda kuma jaki idan ya wuce. To kaga nan khas ne, ya keɓance daga cikin wani hukuncin da aka haramta. To sai malamai suke cewa akwai ta'arud. Mai ta'arud? Karo. Wannan ya buɗe, wannan kuma ya takaita. To akwai karo yadda suke faɗa. Malamai yake cewa ma'a jahil tarihi kama huwa madhhabul jumhur az-zaidiyya, tare cewa an jahilci lokacin. Idan aka ce akwai ta'arud, akwai karo kenan. To me karo? An ce an ganka a Kaduna amma an je ka a Lagos, kaga an yi karo. Ba zai yi a ganka a Kaduna ba a ganka kuma a Lagos. To ya za a gane? Sai a ce lokacin da aka ganka a Kaduna wace rana ce, ƙarfe nawa? Sai a ce an gan shi rana Asabar a Kaduna ƙarfe 9 da safe, sai kuma a gan shi a Lagos ƙarfe 4 na yamma. Haka ba bambanci.
To malam ya ce idan aka ce to an samu karo tsakanin abin da yake cewa babu abin da zai bata sallah da kuma abin da zai bata sallah idan ya wuce ta gaban mai sallah, aka ce sun karo, sannan kuma an jahilci tarihin wanne ne riga wani, tunda a shari'a duk abin da ya zo farko yana tabbatuwa, amma abin da ya zo ƙarshe shi yake goge shi. Wato shari'a tana tafiya ne tadrijiyar kamar saukar tsani, haka doka Ubangiji take, a hankali a hankali har a tabbatar da tsarin shari'a Ubangiji. To abin da ya zo na ƙarshe na rayuwar ma'aikin sallam, to shine inda shari'a take tabbatuwa. Yace wannan shine ra'ayin jumhur na Zaidiya da kuma Hanafiya da Qadi Abdul Jabbar wal Baqillani, da ra'ayin su na Ifsawani. Sun ce akwai ta'arud, akwai karo tsakanin am da khas. To amma kuma an jahilci tarihi wanne ne riga wani, kaga maganar ta faɗi warwas. Yace fala shakka anna al ahadith al khassa, ya ce babu shakka hadisan da suke zo khassa suna tabbatar da idan kaza ya wuce ta gabanka, mace mai al'ada da kare baki ko bakin kare da kuma jaki, suna ahadith al khassa fi ma nahnu bi sadadihi, wanda muke magana akan sa, arjahu min hadha al hadith al am, sun fi ingantuwa da dacewa, kuma an fifita su akan hadisin da ya zo magana akan magana ta am. Yace idza taqarrara laka ma aslafna, idan abin da muka gabatar ya tabbata gare ka fahimce shi, arafta, zaka san cewa annal kalbal aswada, cewa bakin kare, bakin kare mai sa ake ba da sallah, an suna ce innahu shaytan, shaytani ne, saboda bakin kare da karfinsa da makircinsa yadda zai ja hankalinka da rudi da banki da shauran karnuka. Sannan bakin karen nan, bakin nan wulk ake nufi, ba baki da sirki ba, wannan mai magana wancan lokaci. Wal mar'atul ha'id, da mace kuma mai al'ada. Mafiya mace mai al'ada daban take da matar da ba ta al'ada, yanayin tafiyarta, yanayin lafiyarta, yanayin nutsuwarta daban. Inda a ce lafiyarta kalau, tana samun nishaɗi. Za ga wata mace mai al'ada cikinta na ciwo, mara tana ciwo, ko tana jan kafa. To ta wuce ta gaban mai sallah, kaga ga ta mace kuma ga wata matsala tare da ita. Mana ya ce idan muka gane wannan, yaqta'ani salah, wannan bin suna yanke sallah. Kada manta malam yana tabbatar da bayani ne. Sai ya ce walam yu'arid al-adillata al-qadiyata bidhalik mu'arid, wani mai karo ko mai karo da wannan ko mai kishi da wannan ko kuma abin da zai ruguza wannan, bai ruguza wannan dalilan ba da aka kawo game da wannan, illa zalika al-umum, sai dai wannan hadisan da suka zo umum cewa babu abin da yake bata sallan masallaci. Yace wa alal madhhab Thani, idan muka bi ra'ayin mutane na biyu, wa qad arafta annahu marjuh, cewa lallai hadisan suka zo an jefar da su, ba su ne abin ɗauka ba. Ya sake cewa wa kadhalika yaqta'u as-salata al-khinziru wal majusi wal Yahudi. An samu hadisi shi ma amma bai inganta ba, abin da ke bata sallah idan kana sallah alhanzir ya wuce ta gaban ka, kan mutum ya tafi Zaria can Zazzau kenan, duk da cewa suna ce sun fi Kano, to amma Kano dai babu alade, ko akwai alade? Ba alade, alhamdulillah. To idan ka je birnin Zazzau za ga alhanzir ya wuce ta gaban ka a bisa wannan ruwayar, ko kuma ba majusi mai bauta wuta, duk da cewa mai bauta wuta, mai bauta wa kurosi, mai bauta wa bishiya, duk tafiya sada alkufru milla wahida, duk kafirci diga sada. Yace wal Yahudi, da bai Yahudi, abin da bai Yahudi ya tsinana shi ba nasara ya tsinana, duk tafiya sada. Iyakaci ɗaya babba ne, ɗaya shugaba ne, ɗaya na bin sa, ɗaya shi yake control ɗin, ɗaya shine nucleus ɗin, shi bai Yahudi kenan. Shi ko ɗayan wane ne shi? Jikin ne, cytoplasm ne na kewayen jikin, ba shi da tasiri. Yace in sahha al hadith, in ji Imam Shaukani rahmatullahi alaihi, in hadisin ya inganta wannan alwarid bi zalika game da wannan. To amma hadisin bai inganta ba, hadisi ne mai rauni, bayani ya gabata a gare shi. Yace wa qad taqaddama ma yu'ayyiduhu wa yabqa an-niza'u fil himar. Yace abin da ya rage a nan magana akan jaki, shin jaki na kare sallah ko ba karyawa? Yace wa qad aslafna fi dhalika ma fihi kifaya, ya ce mun gabatar da abin da zai ishe mu, za mu yarda da shi insha Allah. Wa amma almar'atu, amma mace ghayr al-ha'id, wacce take bata cikin al'ada, wal kalb, da kare wanda yake ba baki ba, alladhi laysa bi aswad, wanda ba baki ba, faqad arafta al-kalama fihi ma, ka san bayanin da aka faɗa game da shi. Imam al-Albani yake faɗa a cikin Tamamul Minna a shafi na 307, ya ce wa bi hadha, da wannan, ittafaqat al-ahadith, dukkan hadisan suka zo suka tabbatu, wa wajaba al-qawl bi anna as-salata taqta'uha wa yaqta'uha al-ashya'u al-madhkura inda adami sutra. Shi wannan abin da aka ambata da mace mai al'ada da bakin kare da jaki suna karya sallah muddin mutum ya sallah bai sa sutura ba. Yasa duk mutum idan yana so Ya san darajar sallarsa yadda kake kiyaye sallarka. Mutum za ga mutum ya yi sabon mota, daga ya yi fakin sai ɗago tenti. Ranar farko kenan sai a so mata tentin nan a lullube ta. Sannan ya fito ya duba, daga ya garo kai tafi matsa matsa, yana ta ya ta ƙwaya kada bata mata motarsa. Idan ya shiga cikin dan ba zai shiga cikin birni ba, duk inda yake su bata ina ne inda a dai sauƙi yawo ba zai je ba, saboda kada a bata masa fenti. To haka mutum na kula da abinsa. To mutumin da yake kula da sallah shi zai sa mata me? Sutura. To muddin mutum yayi sallah babu sutura, bai damu da sallarsa ba, bai kiyaye ta ba. To duk abin da ya wuce ta gaban shi ya jawo. To amma idan mutum ya sa sutura, tunda suturan nan kada ya wuce zira'i nawa? 3, nan da nan zuwa nan sau 3. Yadda za ka sa goshinka kada ya wuce nan, yadda ga mutum ya zo za ka sa masa hannu. To dan mutum ya wuce ta bayan suturan nan ba matsala. Amma idan mutum ya kankan ba ya zo ga suturarka zai wuce ta gabanka, tsakanin kai da sutura ka tare shi, in yaƙi ka yaƙe shi, in ji annabi. Na ce fa innahu shaytan, shaytani fa qatilu, yace ko da zai kai ma kai juyi ka ci kwalarsa, ka yi ka cafke shi yadda gobe zai san cewa ba a wuce ta ga mai sallah. To wannan shine darasin da sallam ya ba mu. Albani ci gaba da cewa wa huwa madhhabu Imam sunnati Ahmad bin Hanbal rahimahullah. Yace wannan shine ra'ayin Imam ahli sunna Ahmad bin Hanbal rahimahullah, Allah ya masa rahama wa kai mana rahama. Yace wa ikhtiyar Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah, shine zaɓin Ibn Taymiyyah a bisa wannan. Wa qala fi khatimati bahth lahu fi hadhihi al-mas'ala, yadda ke faɗa a cikin ƙarshen conclusion na wata risala da yayi rubutun da yake cewa walladhina khalafu ahadith al-qat'i lis-salah, kaga waɗanda suka saba wa hadisin da yake magana akan akwai abin da ke bata sallah, yake yanke sallah idan aka wuce ta ga mai sallah, lam yu'ariduha illa bi tad'ifin ba'dihim, ya ce ba su kawo wani abu illa wasu hadisai wanda yake da shi suke raunana kansu. Wa tad'ifu man lam ya'rif al-hadith, shine wanda suke raunana hadisin wanda bai karanta ilmin hadisi ba. Faman da ake fama da shi shine mutumin da bai san ilimin mustalah ba, yadda ake raunana hadisi da ake inganta shi, kawai ya iya karatu da fassara sai karanta sai fada cikin gonar, kuma wannan hadari ne da musiba. Yace kama zakar ashabu, kamar da ma'abotan wannan bayanin suka ambata, aw bi an araduha bi riwayatin da'ifatin annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma su kasance sun kawo hadisai wanda suke ba su inganta ba, su ci karo da su akan abin da yake lallai idan ya wuce ta ga masallaci ya bata sallarsa. Annahu qala, ya ce la yaqta'u as-salata shay'un. Wannan shine hadisin suke amfani da shi, la yaqta'u as-salata shay'un, ba abin da yake yanke sallah. Wannan hadisin bai inganta ba. Aw bima ruwiya fi dhalika an as-sahaba, ko abin da aka fito daga wajen sahabbai, wa qad kana as-sahabatu mukhtalifin fi hadhihi al-mas'ala, kuma sahabbai sun samu saɓani akan wannan mas'ala wanda mun kawo kaɗan daga ciki. Aw bi ra'ayin da'if, ko amfani da ra'ayi raunanna, law sahha lam yuqawim hadhihi al-hujja, da a ce ma ra'ayin ya inganta bai kai ƙarfin da zai ci karo da wannan dalilai da aka kawo ba. Ka duba al-qawaid an-nuraniyya shafi na 9 zuwa na 12, ka duba Zadul Ma'ad lil Qayyim mujallal shafi na 111. Idan muka dawo maganar malam a sama, za mu shiga sabon hadisi wanda shi ma zai tabbatar mana da matsalar da muke magana akan ta. Malam ya ce an Ummi Salama radiyallahu anha, Allah ya kare da a gare ta, annan nabiy sallallahu alaihi wasallam kana yusalli fi hujratiha, musallam ya kasance yana sallah a ɗakinta. Famarra baina yadayhi Abdullah, sai bawan Allah wato Abdullahi ya wuce ta gabansa, au Umar ko Umar, faqala bi yadihi hakaza, sai sallam ya nuni da hannunsa haka. Faraja, sai yaron ya zo zai wuce, sai Abu Sallam ya masa haka, sai yaron ya gane sai koma. Famarrat ibnatu Ummi Salma, sai kuma yar Ummu Salma ta zo za ta wuce. Faqala bi yadihi hakaza, sai haka da hannunsa. Famadat, ya ta tsayawa sai ta wuce. Falamma sallar sallam an sallam mutum da ya idar da sallah, qala sai ce hunna aghlab, wato su mata ba sa jin hani saboda me shashancin su ko kuma rashin hankalin su, ya ce li jahlihinna, ba jahilci na addini ba, saboda kalmar jahilci ba wai rashin sani ba ne, bi ma'ana wato wanda yake da rauni wajen gane hakikanin abu. Wannan hadisi rawahu Ahmad ibn Majah suka fito wannan hadisi. Imam Shaukani ke cewa al-hadith fi isnadihi majhul, hadisin nan bai inganta ba, amma ko da ya inganta ma'anarsa sallam yana nafila ya hana yara wucewa, kuma a ɗaki ne, a ɗakin Ummu Salma. Namijin da ya gane bai wuce ba, amma ita kuma ta wuce, Annabi sallam bai sake bai mai raka'arsa ba, sallar ta yi, amma kuma ya nuna mata cewa lallai ba a wucewa.
Yace akwai majhul, shine Qais al-Madani. Hafiz bin Hajar a cikin Taqrib yake cewa majhul, ba a san shi ba. To mutumin da ba a san shi ba, ba a karɓar wayarsa. Walid Muhammad bin Qais al-Qas, shine baban Muhammad bin Qais al-Qas, shi kuma thiqa ne. Wa baqiyatu rijali thiqat, sauran da suka wuta wannan hadisi dukkanin su karbabbu ne, ba su da matsala. Qawluhu Abdullahi Umar, yani Ibnu Abi Salama. Fadin sa Abdullahi aw Umar shine ya nufin wato dan Abi Salma, wato ɗa ne ga Ummu Salma kenan. Qawluhu ibnatu Abi Salama, yar Abu Salama, yani Zainab binti Abi Salma, sunanta Zainab binti Abi Salma, Zainab yar Abi Salma. Qawluhu, faɗin sa, hunna aghlab, da yarinya ta wuce ya sallame ya ce hunna aghlab, me yake nufi? Ai la yantahina li jahlihinna, wato ba sa barin abin da ake hana su. Imamu Shaukani ce wal hadithu yadullu ala anna murura jariyati la yaqta'u as-salah. Hadisi na nufin cewa lallai idan yarinya ta wuce gaban masallaci, ko da bai sa sutura ba, ita yarinya ce ba ta karya sallah, saboda hakkin yarinya daban na babba daban, matsalar yarinya daban, matsalar babba daban. Yarinya ta wuce yarinya ce. Akwai yarinya ta wuce tana waƙa, tana wasa, tana susa, tana wasanni, ta ɗauki hankalinka, amma ba kamar babba ba, ba kamar babba ba. Wal istidlalu bihi ala dhalika la yatimmu illa ba'da taslimi annahu lam yakul lahu sallallahu sutura. Yace mika wuya ga wannan hadisi, a ce hadisin haka yake, ba za a yadda ba har sai an tabbatar an sallam bai sa sutura ba. Wato idan an sallam ya sa sutura ta wuce ta bayan sutura, ba matsala. Amma idan aka tabbatar a cikin hadisin sallam ya sallah a ɗakin Ummi Salma bai sa sutura ba, yarinya ta wuce bai maimaita sallar ba, to ka sai a ce lallai yarinya in ta wuce ta ga masallaci sallar ba ta lalacewa. Wa annahu i'tadda bi tilka salat, sallam ya ƙirga wannan raka'a, ya raka'a ta farko zai ta biyu, a ta biyu ta wuce, da ya sallame bai maimaita raka'a ba, alama cewa raka'a ta biyu da aka wuce ta gaban sa ba matsala a ciki. Yace wa qad arafta baqiyat al-kalam, ya ce ka sarrago bayani da ake a nan fi sharhi al-ahadith allati qablaha ko qablahu, a cikin sharhin hadisan da aka gabata. Hadisi na gaba shi ma wanda yake da muhimmanci akan wannan, daga Abi Sa'id al-Khudri, Allah ƙara da a gare shi, kala ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya fada: la yaqta'u as-salata shay'un, babu abin da yake yanke sallah, wadra'uhu mastata'tum fa inna ma huwa shaytan, ku tare abin da za ku iya saboda shaytan ne. To aka ce kuma ba abin da yake sallah, amma kuma ku kare abin da za ku kare, ku tare abin da za ku iya saboda shaytan ne. To alhamdulillah hadisin bai kanta ba. Rawahu Abu Dawud, Abu Dawud ya rawaito shi a cikin sunan, hadisi mai lamba 719, hadisi ne mai rauni. Malam Shaukani yake cewa alhadith fi isnadi Mujalid ibn Sa'id ibn Umair al-Hamadani al-Kufi, mutumin Kufa. Wannan babun Allah malamai suka ce laysa bil qawi, ba shi da ƙarfi. Ibn Jawzi yake cewa a cikin isnadin akwai Ibrahim al-Khuzi, matruk ne a wajen malamai, matruk wato sun bashi sun yi karɓarsa. Sannan Imam Nasa'i ya ce shi ma matruk, kamar da Imam Ahmad ya faɗa. Wa qala Yahya laysa bi shay, wannan mutumin ba kuma ne, wato ba shi daraja a ilimin hadisi. To hadisin wannan muka gani a yanzu hadisi ne matruk, ba shi da ƙarfi. Ace wa qad takallama fihi ghayr wahidin, ya ce fiye da mutum ɗin sai magana akan wannan hadisi da muka karanta yanzu. Wa akhraja lahu Muslim hadithan maqrunan, Imam Muslim ya rawaito wannan bawan Allah Mujalid ibn Sa'id ibn Umair maqrunan, sai ya da shi da wani, saboda shi wannan bawan Allah Mujalid ibn Sa'id ibn Umair yana da matsala. Imam Muslim da rawaito a cikin sahihinsa sai ya hada shi da wani, ba ce ne ya hada shi a bisa raɗin kansa ba, a'a, da rawaito hadisi na wannan bawan Allah Mujalid ibn Sa'id ibn Umair irin isnadin da kuma irin matanin, sai kasance ya rawaito a wajen wani wanda ya hada shi da shi, shi ma irin isnadin malaminsa ɗaya kuma irin matanin, amma shi wannan thiqa, wannan kuma ya rawaito. To kada mutum ya ɗauka cewa da gangan sai malami ya hada rawi kaza da rawi kaza a guda, a'a, duk wanda kaga malamin hadisi ya hada shi maqarunan da wani da wani, to ɗayan ma ya rawaito hadisi, ba kawai isa su ake ba yadda wani zai yi zato. Yace maqarunan bi jama'atin min ashabi Sha'bi, ya ce ya hada su da jama'a daga cikin wato ɗaliban Imam Sha'bi. Wa fil bab, a cikin wannan babi wanda suke magana akan wannan hadisi, ya ce an Ibn Umar, an karbo daga Ibn Umar a wajen Daraqutni, bi lafz lafazin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abubakar wa Umar qalu, suka ce la yaqta'u salatul muslimi shay'un wadra'u mastata'at. Cewa Annabi sallam ya faɗa da Abubakar da Umar babu abin da yake yanke sallan musulmi sai dai mutum ya tare abin da zai tare, ka kare abin da zaka iya. Yace mastata'at.
Ba abin da zai bata maka sallah amma kuma ka tare a ga to misali ka tare, akwai tanaqud, akwai dan contradiction kaɗan. Yasa malamai suka ce hadisin shi bai inganta ba. Wa fihi Ibrahim ibn Yazid al-Khuzi wa huwa da'if, shine wanda Imam Ahmad da Nasa'i suka ce matruk, hadisi ne mai rauni, ba shi da inganci. Imam al-Bukhari ke cewa sakatu anhu, sun yi shiru a kansa, wato ba su faɗi alkhairi ba. قال العراقي، عراقي ce والصحيح, abin da ya inganta, an Ibn Umar, daga wajen Abdullahi dan Umar, ma rawahu Malik fil Muwatta, wanda Imam Malik ya rawaito a cikin Muwatta, mujallal na shafi na 156, mawqufan, amma mawqufi ne ga Ibn Umar. Min qawli, daga faɗin sa, innahu kana yaqul, Abdullahi dan Umar na faɗin, la yaqta'u as-salata shay'un mimma yamurru bayna yaday al-musalli, babu abin da yake karya sallar masallaci na daga abin da zai wuce na gaban masallaci. Wato babu abin da zai wuce ta gaban ka kana sallah ya karya maka sallah. Wannan wa ya faɗa? Ibn Umar, bai ce Annabi sallam ya faɗa ba. Akwai mace tsakanin sahabi ya ce Annabi sallam ya faɗa, tsakanin ya faɗi matsala ko kuma fa'ida ko falala ya shiru, sai a ce wanda ya shirin mawqufi ne gare shi. Wanda ya ce Annabi sallam ya faɗa ya zama marfu'i, wani sai zama sunna, wannan kuma zama qaulus sahabi. Mallan cewa akhraj ad-Daraqutni, Daraqutni ya rawaito da gare shi har ila da isnadi ingantacce, annahu qala, ya ce la yaqta'u salatul muslim shay'un, shi ma daga wajen riwaya ta Abdullahi dan Umar. Wa fil bab, a wannan bab da yake magana akan babu abin da yake kare sallah in ya wuce ta gaban masallaci, hadisin Anas a wajen Daraqutni da lafazin annabi sallallahu alaihi wasallam salla bin nas. To wannan magana ce akan jaki, shin jaki yana kare sallah ko baya kare sallah? Ya da kyau mu kasa kunne mu ji shi. Sallam salla bin nas, ya salla da mutane, famarra baina aidihim himarun, sai jaki ya wuce ta gaban, baina aidihim, bai ce baina yadaihi ba. In ce baina yadaihi wato gaban annabi kenan, amma ya ce baina aidihim wato liman na nan, mamu suna nan, sai jaki ya zo wuce ta nan. To da a ce ya wuce ta gaban liman ne, kaga a nan magana take, saboda liman shine sallar. In liman sallar ta hargitse duk tamam, Allah kiyaye, ta tashi daga aiki. To idan jaki ya wuce ta gaban liman, sallar liman ta lalace, tasu ma ta lalace. A yaushe ne sallar mamu ba ta lalacewa? Idan alwarsa ta kare ita. Idan alwarsa ta kare ko hauka ya same shi, Allah kiyaye, da ba cika samu ba, ba taɓa samu ba ne. Amma a ce liman ya haukace ko ya suma ko ya mutu, to nan me ya kamata a yi? Wanda daga ciki ya zo ya wuce ya ƙarasa sallar. Idan kuma an samu kai cikin hatsaniya, an rikice, Allah kiyaye, a ce girgizar ƙasa ko wani abu, har aka burkice daga cikin sallar, to sai a sake sabo sallar ta da farko. Saboda haka sai jaki ya wuce ta tsakiyar mamu. Faqala Ayyash ibn Abi Rabi'a, ya ce subhanallah, subhanallah. Na'am, jaki ya wuce ta tsakiyar masallaci, subhanallah, ana sallah ya faɗa. Falamma sallama sallam, ayna sallam ya sallama, qala, ya ce man al musabbih anifan, wane ne tasbihi dazu? Qala, ya ce ana ya rasulullah, ya ce ni ne ya ma'aikin Allah. Yace inni sami'tu anna al-himara yaqta'u as-salah, ya ce ni naje an ce jaki yana bata sallah in ya wuce ta ga mai sallah. Qala, sai ya ce la yaqta'u as-salata shay, babu abin da ke bata sallah. To shi ma wannan isnadin akwai magana, isnaduhu da'if, kamar da Hafiz bin Hajar ya faɗa a cikin Fathul Bari, mujallal na shafi na 588. An karɓo daga Jabir har ila yau daga wajen Imam At-Tabarani a cikin Awsat, hadisi mai lamba 7774, ya zo a cikin Majma' Zawaid na Imam Al-Haythami, mujallal na biyu shafi na 62. A cikin isnadin sa akwai Yahya ibn Maimun At-Tammar, da'ifi ne mai rauni. Bilaf da lafazin qala sallallahu alaihi wasallam, ya ce la yaqta'u as-salata shay'un wadra'u mastata'tum. Irin hadisi da ya gabata da zo, babu abin da ke bata sallar mutum ko ke kada sallarsa in ya wuce ta gabansa, amma wadra'u mastata'tum, ku tare ku kare abin da za ku iya. Sannan har ila yau daga Abi Umama a wajen Imam Tabarani fil Kabir wa Daraqutni qala, ya ce qala sallallahu alaihi wasallam, ya ce la yaqta'u as-salata shay, babu abin da yake bata sallah. Wato hadisin ya zo da ma'ana da yawa da irin wannan lafazin, kuma mai ɗin duk ba su inganta ba. Wa ifsadihi akwai Ufair ibn Mi'dan wa huwa da'if, shi ma da'ifi ne, bai inganta ba. Sannan ruwaya ta Abi Huraira wajen Imam Daraqutni qala, ya ce qala sallam, ya ce la yaqta'u salatul mar'i imra'atun, la yaqta'u salatul mar'i imra'atun wala kalbun wala himarun wadra'u masata'at. Cewa babu abin da ke ƙetare sallah ko sallan mutum ba ta batuwa ta hanyar idan mace ta wuce ta gaban masallacin ko kuma kare Ko jaki. Wadra mastata'tum, mutum ya ƙoƙari ya gyara abin da zai iya. To haka wannan hadisi ya ci karo da abin da muka karanta a farkon bayanin da muka yi. To wannan hadisi inda ya inganta da ya zama tabbas akwai karo, akwai ta'arud. To amma shi ma bai inganta ba, wanda malamai sun yi magana a kansa. Hadisi ne mai rauni ƙwarai da gaske. Mana ce wa min riwayat Isma'il ibn Ayyash, ta riwayar Isma'il ibn Ayyash, shi kuma an Ishaq ibn Abdullah ibn Abi Farwa, shi kuma an Zaid ibn Aslam. To daga Zaid ibn Aslam tafiyar ta fara kyau, an Ata ibn Yasar an Abi Hurairah. Imam Bukhari yake cewa shi wannan bawan Allah tarakuhu, sun bashi. Imam Ahmad ya hana a rawaito riwaya daga hannunsa. Imam Zawjazani yake cewa na ji Imam Ahmad bin Hanbal yake cewa la tahillu riwayatu indi an Ishaq ibn Abi Farwa. Yace riwaya ba ta ingantuwa a gare ni inda riwaya ta Ishaq ibn Abi Farwa ne, ba ta inganta ba. To ina ne isnadi yake da kyau? Daga Zaid bin Aslam zuwa Ata zuwa Abi Hurairah, nan ba matsala. Amma tun daga Isma'il abin da ya kasa akwai magana a kansa. Me yake cewa? Fa in sahha, inji Imamu Shawkani, in hadisin ya inganta, kana salihan lil istidlal bi, ya dace a kafa hujja da shi. To amma bai dace a kafa hujja da shi, bai inganta ba. Ala nasxi in sahha ta'akhkhuru tarihi. To wannan ya dace a kafa hujja shi wajen goge bayanin cewa la yaqta'u salat al muslim shay, babu abin da zai yanke sallar mutum, mace ko kare ko kuma jaki. To ne ya kasance wannan hadisin shi na ƙarshe Annabi sallam ya faɗe shi, kaga ya goge duk abin da aka ambata a baya. To amma bayanin bai inganta ba. Wa amma baqiyatu ahadith al-bab, amma shauran hadisan da suka zo da suke magana akan wannan babi, fala tasluhu lidhalik, ba su da ƙarfin da za su zama hujja ce wajen tabbatar da wannan manufa, li'annaha ala ma fiha min ad-da'fi, duk da cewa ga yadda take yanayin ta na rauni, weak hadith, ba su da ƙarfi, umumati majhulatun at-tarikh, kuma dukkaninsu mafi yawa ba a san lokacin da hadisin ya zo ba. To rashin sanin tarihin hadisi zai rage masa ƙarfi yadda ba zai iya tasiri wajen ai aiki da shi ba. Wa qad qaddamna kayfiyat al-amali fiha ala ma taqtadihi al-usul, kuma yi bayani yadda za a amfani da shi kamar da usul fiqh ya tabbatar, shine yuqaddamu khas ala al-am. Na'am, shine khas ya zo sai a bibita khas a bar am. وقد أخرج سعيد بن منصور عن علي وعثمان وغيرهما من أقوالهم ناو أحاديث الباب بأسانيد صحيحة. Cewa Sa'id bin Mansur ya rawaito cewa an rawaito daga Sayyidina Ali radiyallahu anhu da kuma Uthman radiyallahu anhu aidan wa ghayruma, da wani cikin sahabbai, min aqwalihim, daga cikin maganganun su, ba sai Annabi sallam ya faɗa ba. To ta wannan fahimta ta sahabbai, amma dai an samu ruwaya an rawaito kamar wannan bayan da malam yake faɗa. In ka duba Musannaf Ibn Abi Shayba, sannan in ka duba har ila yau a ruwaya wacce take ta zo a cikin Musannaf ta samu jalla shafi na 280, to an kawo wannan hadisi. Wannan shine ƙarshen wannan matsala. Sai malam ya dora akan tabbaci game da jaki har ila yau yana karar sallah ko baya karar sallah. An Ibn Abbas, an karbo daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara yadda aka ce, kala ya ce aqbaltu rakiban, na gabato ina haye, wato ina haye mahayi akan dabba, ala atanin, akan jaka, atan jaka kenan. Wa ana yawma idhin qad nahastu al-ihtilam, a lokacin na kusa balaga, wato bai balaga ba, ya kusan balaga. Wa Rasulullah sallam yusalli bin nas bi Mina, an sallam yana sallah da mutane a Mina. An sallam ya sallah da mutane a Mina, kaga lokacin hajjatul wada, hajjin bankwana. A yaushe aka yi hajjin bankwana? A shekara ta 9 ta hijira, a Zulhijja. Zulhijja tana kewayewa ana shiga Muharram shekara 10. An sallam Allah da kiransa a cikin Rabiul Awwal. To haka daga cewa Annabi sallam yayi shi a ƙarshen rayuwarsa, kuma da abin sallam yayi shi a ƙarshen rayuwarsa shine constitution, shine tsarin shari'a na musulunci. Da sallam yana sallah da mutane a filin Mina ila ghairi jidar. Sallam yana sallah ba a wajen garu ba, wato babu garu a gabansa. Na'am, babu garu a gabansa, saboda Mina fili ne kato, shatale tale ne, iyakacin ganinka ya duwar wasu. To amma tayi sallam ya sa sutura, shi bai gani ba, dan dutse dan ƙarami ko dan wani abu ko harba, yana sa harba, dan mashi dan ƙarami ko ikifiya ya kafa ta, ta bai gani, saboda ya to akan dabba kuma yaro ne shi, ya taso balaga bai balaga ba, ba dole ba ne ya hango sutura da sallam ya sa, saboda ga jama'a mutane sun zo da dama wajen fiye da 10,000 sun je ina, sun je hajjin bakwai da mai sallam daga Yaman ne, duk inda aka musulunta an zo za a yi hajji na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Yace fa marartu baina yadai ba'd as-safi, ya ce sai na biyo ta tsakanin wasu sahu da suke sallah, fa nazaltu, sai na sauka, wa arsaltu al-atan, irin yadda masu jakin nan suke yi Da ya zo zur sai daga tsalle ya dira, sai ya bar jakin ya miƙe. Wanda suka kware kenan. Wani in ya dire sai ya faɗi ƙasa saboda bai kware ba. Yace wa arsaltul atana, na tura jakin ya gaba, tarta tarta bi ma'ana ta ci abinci ta kiwonta. Fa dakhaltu fi salah fi saf, yan shiga cikin sahun na sallah. Kan mutum ya zo da kekensa ko da babur ɗinsa, kawai an yi ruku'u sai ya saki babur ɗin ko keken sai ya shiga masallaci, ba ruwansa, babur ɗin kawai na samu ya burki shi kenan. To dabba ce za a mata, amma babur ba za a yi masa ba. Akwai masu arga suna yi saboda arga ce. Akwai yaran da na san sun yi da da yawa, an yi ruku Allahu akbar akan keke, sai su saki keken ya je ya karasa su shigo sallah. Lokacin ba a cika sata kekuna ba, ba kamar yanzu ba. Allah ya shirye mu. Yace falam yunkir dhalika alayya ahadun. Abdullahi dan Abbas ya ce ba wanda ya inkarin abin da na yi. Na biyo da jakina cikin sahu, na sake shi, na kabbara shi cikin sahu, ba wanda ya hana. To ya ce ahadun yana nufi hadda ma'aikin sallam, amma sallam bai gan shi ba. Sallam yana sallah yana gaba, amma da ya gan shi da ya masa bayani. To amma shin a nan akwai matsala? Ba matsala, tunda bai wuce ta gaban annabi ba sallallahu alaihi, ya wuce ta cikin sahu ne. Haka wannan ba matsalar bace kamar da malam zai faɗa. Imam Shaukani ce qawlu faɗin sa ala atan, al atan ya ce bi hamzatin maftuha, da fataha akan hamza, wa ta'in musanna, da ta mai ɗigo guda biyu, min fawq, daga sama. Al unsa min al hamir, ita ce macen jaki. Wala yuqalu atana, ba a cewa atana da takuri, kawai atan, kawai atan mace, himar namiji. Kamar da lafazin himar ya ƙunshi guda biyu, kamar da khayl ya ƙunshi guda biyu, khayl namiji da mace, atan ma namiji da mace, kamar da yake faɗa a nan. Wal himar yutlaqu ala dhakari wal untha kal faras. Yace jaki ana himar ana faɗin sa namiji da mace, kamar da ake cewa faras shi ma namiji da mace. Wa fi ba'd turuq al Bukhari ala himarin atan, aw tarwaya ta Imam al Bukhari akan jaki amma ta mata, wato ta matan jaki. Qawlu faɗin sa nahaztu al ihtilam ay qarabtuhu, wato na kusa balaga, bai balaga ba. Min qawlihim, daga faɗin sa nahaza nahzan ay nahada, kan mutum jalis fa nahastu sai ne miƙe, wato ka miƙe ka kusan kaiwa kenan. Yuqal nahaza as-sabiyul bulugha, ana cewa yaro ya kusan shiga cikin balaga, ya kusan balaga kenan, ai da nahu ya kusantu zuwa ga balaga. وقد أخرج البزار بإسناد صحيح أن هذه القصة كانت في حجة الوداع كما تقدم، والظاهر كذلك. إمام البزار يقول cewa wannan kissa ta afku ne a hajjatul wada, kuma wannan shine abin da yake a fili. Fa fi dalilun ala anna Ibn Abbas kana fi hajjatul wada dun al-bulugh. Yace wannan dalilin cewa lalle Abdullahi dan Abbas lokacin da aka zo hajjatul wada a shekara ta 9 kenan, shi lokacin ya kusan balaga bai balaga ba. Qala al-Iraqi, Imam al-Iraqi cewa qad ikhtulifa fi sinnihi hina tuya sallam, an samu sabanin malamai shekarar sana'a sallam ya faku, wato Abdullahi dan Abbas. Faqila, wasu suka ce 13, wato shekara 13. Wa yadullu lahu qawlu, wani ya nuna bisa faɗin sa innahu wulida fi shi'bin qabla al-hijrati bi 3 sinin. Yake fada an haife shi a shi'bi Abi Talib lokacin da Qurayshawan Makka ko kafirin Makka suka sa Annabi sallam da shi da wato Bani Abdul Muttalib suka sanya su a cikin shi'ib, suka sa a cikin kangi har shekara 3. Ba za a auren musu ba, ba za su aura ba, ba za a sayar musu ba, ba za a saya ba, saboda sun kare ma'aiki sallam. To a cikin wannan shekarar, wato shekara ta ayyamul huzn, shekara ta bakin ciki, a nan aka haifi Abdullahi dan Abbas, wato shekara 3 kafin hijira. In ka ɗauki shekara 3 kafin hijira, ga kuma hijira zuwa hajjatul wada shekara 10, nawa kenan? Kaga 13 kenan. Wakila wasu suka ce kana umruhu 10 sinin, wasu suka ce kasa 10, ya ce ba huwa da'if, wannan mai rauni ne. Wakila wasu suka ce 15, shekara 15. Qala Ahmad innahu as-sawab, wannan shine ba dacewa ya kasa 15, wallahu a'lam. Wa fil Bukhari, ya zo a cikin Bukhari, an Sa'id ibn Jubair, daga Sa'id ibn Jubair qala ce su'ila Ibn Abbas, an tambayi Abdullahi ibn Abbas, mithlu man anta hina qabila sallam, kana kaman wa lokacin da aka ɗauki ran magin sallam? Qala ana yawma idhin makhtun, ya ce ni a lokacin an yi min kaciya, babban magana. Wa kanu la yaqtununa ar-rajula hatta yudrik. To sun kasance ba sa mutum kaciya sai yayi hankali. To daman ci bambancin su da mu, ba su da wando sosai. Mu ne matsalar mu wando gare mu. Duk abin da ya zo ba ka sa wando ba, sunan ka tsirara. Su me suke sawa? Zani suke daurawa. Kan inda zani ba matsala, amma matsalar mu wando gare mu.
To idan aka mutum kaciya ba shi ba wando, a dole ya fita tsirara. To imagine a ce zan kare dan kato dan shekara 14 za a masa kaciya, sai dai na fita waje, sai tsorata jama'a. Allah kiyaye. To amma ko sunna shine ayo yaro kaciya kafin ya kai 7 ko ranar 7 din ayi masa. Asallam haka Hassan da Hussein. Kuma wannan ya fi sirri, ya fi suturtawa, an kare al'aurarsa. Amma yaro ya haura shekara 10, ai katon yaro ne. Na mala ce qawlu faɗinsa bayna dai ba'dhi as-saf, wato ya wuce ta gaban wasu shashi daga cikin sahu. Zadul Bukhari, Bukhari ya kara fil hajji, a cikin haji, hatta sirtu bayna yaday ba'd as-saf, ya ce a lokacin aikin haji har sai da tafi tsakanin wani sahu. Qalu faɗin sa falam yunkir zalika alayhi ahadun, babu wanda ya mai inkari a bisa abin da ne. Na tara sallam yana sallah a gaban sa babu garu, na zo akan jaki ko jaka, na dare daga kan jakan nan na shiga cikin sallah, na biyo ta cikin sahu, ya ce ba wanda ya hana ni. Bana mai bayani akan cewa sallam ba da shi a cikin maganar walam yunkir alai ahadun, hadda ma sallam an sallam bai gani bai san me faruwa. Sannan sahabbai da sun san cewa abin da din ba daidai ba ne da sun hana shi, wato abin da ya daidai ne. Qala Ibn Daqiq al-Eid yake faɗa a cikin Ihkam al-Ihkam mujallal shafi na 45, istadalla Ibn Abbas bi tarki al-inkari ala al-jawaz. Ibn Abbas ya amfani da cewa tunda ba a yi masa inkari ba da ya hau kan jaki biyo ta cikin sahu, bi ma'ana ya halatta ka biyo da jakinka ta cikin sahu. Walam yastadil bi tarki i'adatihim as-sala, amma bai kafa hujja cewa da ya wuce ta tsakanin sahun ba sun maimaita sallah. In suka maimaita sallah me ya faru? Sallar ta ɓaci kenan saboda jaki ya wuce. Amma tunda ba su maimaita sallah ba, alama cewa me sallah ba ta ɓaci ba ko da jaki ya wuce. Bai kafa hujja da wannan ba, sai kafa hujja da cewa ba a masa inkari ba. Li'anna talkal inkari aktharu fa'ida, saboda kin yin inkarin da aka masa yafi fa'ida. Da an masa inkari babban magana ce, amma ba a yi masa inkari ba duk an ba shi amsar matsalolin da yake cikin ransa a lokacin. قال الحافظ، حافظ ya ce a cikin Fathul Bari mujallal shafi na 572, wa tawjihuhu, yadda za a yi bayani game da wannan, anna tarkal i'adati, kaga kin maimaita sallah ko raka'a, ya dullu ala sihhatiha, ya ce yana nuni akan cewa lallai sallar nan ta karbu faqat kawai, la ala jawazil murur, ba yana magana akan ya inganta ya halatta ka wuce da dabbarka ba. Wa tarkil inkar, kuma kin yin inkari a bisa wannan a ce wani me sa kai haka ai maka shiru, ya dullu ala jawazil murur, yana cewa ya halatta ka wuce din ta tsakanin sahu. Wa sihhatu salah, sannan sallah kuma ta karbu tare da wannan matsalar babu komai. Wal hadith, wannan hadisi istadalla bihi ala anna murur al himari la yaqta'u salah. An kafa hujja da wannan hadisin cewa hadisin Abdullahi dan Abbas, jaki idan ya wuce cikin sahu baya kara sallah. Wa annahu nasibun li hadith Abi Dharr al-mutaqaddim, cewa wannan hadisin Ibn Abbas yana goge hadisin wa Abi Dharr da ya gabata. Hadisin Ibn Abbas a ƙarshen rayuwar Manzon sallam a Hajjatul Wada, kaga ya goge abin da ya zo kafin shi. Wa nahwu, da makamancin hadisan Abi Dharr wanda suka zo da makamantan bayanin hadisin Abi Dharr, li kauni hadhihi al-qissa fi hajjatul wada, saboda wannan kissa ta abku a Hajjatul Wada. Malam ya ce وقد تعقب، أي وقد تعقب بما قدمنا, ya ce an yi bibiyar wannan bayani sannan an yi ca a kansa, an ba shi amsa da abin da ya gabata wanda muke magana a kai, cewa na farko idan mutum na sallah tare da liman, liman yana da sutura a gabansa, duk mutumin da ya wuce ta tsakankanin sahu ba matsala. Kuma idan liman yana da sutura, duk wanda ya wuce ta gaban suturar ba tsakanin liman da sutura ba, ba matsala. Suturar liman sutura ce gawa ga mamu, suturar imami suturatun lil ma'mum, kamar da zuwa cikin hadisi. Yace wa haka al-hafiz an Ibn Abdul Barr, Hafiz bin Hajar ya rawaito daga Ibn Abdul Barr a mujallal shafi na 573 annahu qala, ya ce hadith Ibn Abbas hadha yakhussu hadith Abi Sa'id, to hadisin Ibn Abbas yana keɓance hadisin Abi Sa'id, idza kana ahadukum yusalli fala yada ahadan yamurru bayna yadayhi. Shi wannan hadisin Abi Sa'id me yake cewa? Idza kana ahadukum yusalli, in ɗayan ku yana sallah, fala yada ahadan, kada ya bar kowa ya wuce ta gaban sa. Kaga yana magana kamar me? Yana magana da liman da mamu. Idan ɗayan ku na sallah, kada ya bar kowa ya wuce ta gaban sa. Kaga ya hada da liman da mamu kenan. To amma wannan hadisin Ibn Abbas sai ya keɓance wannan bayanin.
Cewa amma a nan kuma ga matsala da take. Ibn Abbas ya wuce jakinsa tsakankanin sahu, sahabbai ba su dakatar da shi ba, sun bashi ya wuce. Alama cewa ashe ba su ake cewa kada su bar koya wuce ta gabansa ba, wannan ake so kada ya bar kowa ta gabansa shine liman. Fa inna dhalika makhsusun bil Imam wal munfarid. Yace wannan hadisin kawai khas ne, an ya keɓance da liman ne da wanda muke sallah shi kadai. In kana sallah kai kadai, a kul ka bar kowa ya wuce ta gaban ka. In ka bari kai ka bari. Fa amma al ma'mum, amma wanda ke mamu ne yana bin liman, fala yadurruhu, ma ba abin da zai cuce shi, man marra baina yadayhi, wanda ma wuce ta gaban sa, ku ta wucewa, inda yana bin liman sai ta wucewa. Li hadith Ibn Abbas hada, sau da hadisin Ibn Abbas wannan. Qala, ya ce wa hadha kulluhu la khilafa fihi bain al ulama. Yace wannan bayanin duk babu saɓani a wajen malamai. Wa kaza naqala Qadi Iyad, haka Qadi Iyad ya nakalto kamar da ya gabata, al ittifaq, haduwan malamai, ala anna al ma'mumina, cewa mamu, yusalluna ila sutra, za su sallah zuwa ga sutura. Lakin ikhtalafu, sai dai suka ce me suturar mamu? Idan mamu yana sallah, da waye mamu? Wanda ke bin liman. To shi mamun waye suturarsa? Shine malaki sun samu saɓani. Malaki cewa hal sataratuhum sutratul Imam, shin suturar liman ce take wa mamu sutura, aw sutratuhum al Imam bi nafsihi, ko limamin shine suturarsu? To idan aka ce liman ne suturarsu, nan ga liman a nan shine suturarmu, nan ga mamu a nan, to bai kamata su bar wani ya wuce ta nan ba. Ko idan suka bar wani wuce tsakaninsu da liman, an wuce tsakanin suturarsu. To amma kamata ya zama suturar liman ita ce suturarsu, ba liman ɗin kansa ba. Haka duk wanda ya wuce tsakaninsu da liman ba matsala, amma duk wanda ya wuce tsakanin suturar liman da liman, ya wuce ta gaban liman, ya wuce ta gabansu. Amma idan mutum ya wuce ta gaban suturar liman can gaba, haka babu abin da shafi liman, su ma sallar su insha Allah ba ta da matsala. Maza ce idan taqarrara al-ijma'u, idan ijma'i ya tabbata, ala anna al-imama, akan cewa liman, aw sutratahu, ko sutrarsa, sutratu lil mu'tammin, sutra ce ga wanda suke bin sallah. Wa taqarrara, sanai tabbatu, bi anna al-ahadith al-mutaqaddima, cewa hadisan da suka gabata, anna al-himara, cewa jaki, wa nahwu, da makamantinsa, kaman kare da mace, innama yaqta'u, cewa suna yanke sallah ne ma adami ittikhadhi sutra, a yayin da mutum bai riƙi sutura ba. Tabayyana bidhalika, wannan zai fito fili ne, adamu salahiyyat hadith Ibn Abbas, cewa hadisin Ibn Abbas ba shi da darajar da zai zama abin da za a kafa lil ihtijaj, a kafa hujja da shi bihi a wannan bagire, ala anna al himara, cewa jaki, la yaqta'u as-salah, cewa jaki ai baya kare sallah, li adami tanawulihi, saboda hadisin Ibn Abbas bai zo da li mahallin niza'i ba, bai zo da inda ake tababa akai ba. Sai minti 4. To na ina ne ake tababa akai? Shin jaki yana kare sallah ko baya kare sallah? To hadisin Ibn Abbas sai nuna mana cewa kamar jaki baya karar sallah saboda ya wuce ta sahun mamu, ba wanda ya masa magana, alama cewa jaki baya karar sallah kenan. To amma jaki yana karar sallah idan mutum bai sa sutura ba shi kadai, ko shi ne liman, ko kuma shi kadai ne bai sa sutura ba, jaki ya zo wuce, to jaki ya karar sallah. Sai ya ce wa huwa al-qat'u ma adami sutrati, ya ce wannan jaki tabbas yana yanke, yana kare sallah tare da cewa idan babu sutura. Walau sullima tanawuluhu lakana al-muta'ayyin al-jam'u bima taqaddam. Yace da za a ce hadisin Ibn Abbas ya hada hadda maganar da muke inda ake rikici din, da sai mu ce to lallai ya kamata a yi jam'i. Me aljam? A tattara wannan bayani, shine bayanin da na yi a yanzu, cewa jaki yana kare sallah, amma idan jaki ya bi cikin sahu na mamu baya karyawa. Jaki na kare sallah ga mutumin da ke sallah shi kadai ko liman bai sa sutura ba. Allahu ta'ala alam. Sai wannan shine ƙarshen wannan babi. Sati mai zuwa za mu shiga babi dake magana akan sunan as-salawat ar-ratiba al-mu'akkada. Na'am, za mu tsaya inda akwai tambaya da ko biyu sai a yi.